Dr. Halima idan ta karɓi wannan ministira, insha Allahu ina ganin cikin kwana 100n farko, insha Allahu wannan yanayin da ake ciki, insha Allahu idan ma bai zama tarihi ba, to kaso 65 ko 70 insha Allahu za a shawo kan matsalarsa. Kuma ina tabbatar maka yanzu Dr. Halima in ta shekara ɗaya, biyu a wannan ministirin, to ina ganin jama'a da kansu ranar zaɓe inda ƙarfe 6 ta yi za su yi tururuwa su zo domin su kaɗawa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a domin ya koma karo na biyu. Saboda insha Allahu muna da kyakkyawan zaton in dai Dr. Halima ta samu gurin nan, to talakan Najeriya a kakarsa ta yanke saƙa insha Allahu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Godiya ce da jinjina ga mutane da suke sassan Najeriya na ko'ina da yadda suke ta rubuce-rubuce akan shugaban ƙasa ya duba Dr. Halima Tejuoso a CEO CAT Foundation akan da ya bata ministan jin ƙai da walwalar al'umma, humanitarian minister. To insha Allahu shugaban ƙasa yana sane da koke-kokensu da kuma kiraye-kirayen da suke yi akan ya tabbatar da Dr. Halima a matsayin minista ta jin ƙai, kuma insha Allahu ba da jimawa ba za su ga wannan sakamakon kiraye-kirayen da suke yi.
Irin waɗannan kiraye-kiraye akan yi su a baya musamman ga wasu, amma sai wasu ke ganin waɗannan mutane da ake da kiraye-kiraye a ba su wani muƙami ko matsayi ba wani abu za su iya taɓuka musamman a harkar gwamnatin ba, ya sa ƙila tun farko ba a ba su ba. Ta ina kake gani ita Dr. Halima za ta ma iya karɓan wannan muƙami ko kuma wannan ma'aikata har ta tafi da ita yadda ya kamata?
To alhamdulillah, na ji daɗi ma da kai min wannan tambaya. Ai Dr. Halima sama da shekara 10, kamar yadda na faɗa, wannan CAT Foundation ɗin, duk wanda yake son ya san wace ce Dr. Halima zai iya zuwa ya Google ya rubuta QATF Foundation, zai ga wace ce Dr. Halima. Sama da shekara 10 wannan foundation ɗin yana taimakon mutane, marayu, gajiyayyu. Ita dama tana da gogewa ƙwarai da gaske ta wannan fuska, shi yasa ma take neman a bata gurin, ko kuma in ce shi yasa mutane suke neman a kai ta gurin, sakamakon yadda take da gogewa da ƙwarewa wajen taimakon al'umma. Kamar yadda na gaya maka, kullum aikinta ne taimako da kuma ba da gudunmawa. Sannan kuma idan dai ka je ɓangaren, idan ka je Abuja, gida guda ma ta ware na taimakon mutane. Duk daga inda ka zo za a baka abinci mai kyau, za ka ci ka sha, za ka kwanta ka yi buƙatunka. Sannan ita kanta yanzu Dr. Halima ka ce ta faɗi adadin mutanen da ta taimaka, ina ganin ba ta san su ba, saboda adadin yawansu ya wuce. Duk bayan wata 3, wata 2 za ka ga za ta yi scholarship, za ta je gidan marayu, za ta je gidan gajiyayyu. To saboda haka mutanen da suke ƙarƙashinta suka taimaka wa Dr. Bola Ahmed Tinubu ya zama abin da ya zama a yanzu, ina ganin ma ba za su lissafu ba, domin ita aikin taimakon take kuma a cikinsa take. Kuma jama'a da dama sun zaɓi APC saboda irin gudunmawa da ƙoƙarin da take bayarwa.
Amma kafin ka zo wannan kafa, kana ganin tana da sha'awa da irin waɗannan ayyuka ko kuma ma'aikatu na ɓangaren siyasa kuwa?
Eh to, jama'a su suke yawan kiraye-kirayen ta zo a bata, kuma suke ta kiran shugaban ƙasa da yi. To ita kuma sai ta amsa kira saboda tana da ƙwarewa a ɓangaren, tana da tausayi, ana ganin ita tafi dacewa ma da gurin, musamman a yanzu da ake cikin wani yanayi. Sannan kuma ministan ita kanta take cikin wani shakku a gurin al'umma na rashin wane ne mai amana da nagartar da zai iya tafiyar da ministirin. To ita duba da yadda take da wayewa da ƙwarewa a ɓangaren, sannan kuma tana da tausayi, sannan kuma ta san aikin, shi yasa jama'a da dama daga sassa daban-daban na Najeriya suke ganin bata wannan ministirin zai kawo karsashi ga ministirin ga kuma al'umma, hankalinsu ya zo kai su tabbatar da cewa lallai yanzu suka tabbatar da za a taimake su, yanzu aka kawo wadda take da ƙwarewa da za ta taimake su, kuma za ta karkato da hankalin jama'a kan shakkun da suka sa da a baya akan ministirin, yanzu su janye shi domin su san an kawo wanda ya dace da gurin ko an kawo wadda ta dace da wajen.
A baya ko kuma tun a ma gwamnatin da ta gabata an sa mutane daban-daban a wannan bigire, amma daga baya sai kaga an zo an samu cece-kuce da zarge-zarge musamman a wannan ma'aikata. Kana gani idan ita ta samu wannan wuri ba za a samu makamantan waɗannan ba?
Gaskiya ina gani ba za a samu ba, saboda ita Dr. Halima ma a karan kanta idan dai baka da amana ba za ta iya tafiya da kai ba. Duk mutumin da za ka ga Dr. Halima ta janyo shi, to mutum ne mai amana. Sannan kuma in Dr. Halima ta same ka da cin amana, to ina gaya maka tafiyar ka kai da ita ta zo ƙarshe, saboda dama tana da wannan ƙwarewa kamar yadda nake ta maimaitawa.
Tana son mutum mai amana, ko bata san ka ba, ko a social media ta ji labarin amanarka, a shirye take ta janyo ka domin ka bata gudunmawa. Amma ta same ka da cin amana guda ɗaya, ina tabbatar maka maybe ƙarshen tafiyar ku ya zo da ita, ya zo ƙarshe da ita.
Yanzu haka akwai matsaloli da ake fama da su musamman a yankin arewacin Najeriya na talauci da kuma matsin rayuwa. Idan ta sami wannan ma'aikata, wace gudunmawa kake gani za ta ba da musamman a wannan ɓangare na kau da talauci da kuma jin ƙan al'umma?
To yanzu wata ɗaya ma da ya wuce baya a nan Kaduna ta ba da tallafi ga mutane 600 da jari na dogaro da kai. Sannan kuma yanzu idan dai ka kalli abin da ya faru a Maiduguri, to ina ganin duk wanda yake bibiyar kafar sadarwa ya ga irin gudunmawar da ta bayar. Tun lokacin da aka bayyana abin ya faru, da ta ɗau ƙafa ta tafi, sai da ta yi wajen kwana 5 kullum aikin shiga lungu da saƙo tana ba wa mutane kuɗi, sannan kuma tana ba su kayan kwanciya, katifa, gado da abinci da barguna da net da kuma waɗanda suka haihu duk a gurin, duk ta sa an tattara su ta musu abubuwan alkhairi wanda kuma sun ji daɗi sosai. To ina ganin wannan ɓangaren ma kamar ta yi zurfi a cikinsa.
Yanzu a siyasance ta ina kake gani in ta samu wannan matsayi za ta taimaka wa shi shugaban ƙasan wurin nasararsa ta zaɓe mai zuwa?
To alhamdulillah, ina ganin Dr. Halima idan ta karɓi wannan ministirin, insha Allahu ina ganin cikin kwana 100n farko, insha Allahu wannan yanayin da ake ciki, insha Allahu idan ma bai zama tarihi ba, to kaso 65 ko 70 insha Allahu za a shawo kan matsalarsa. Kuma ina tabbatar maka yanzu Dr. Halima in ta shekara ɗaya, biyu a wannan ministirin, to ina ganin jama'a da kansu ranar zaɓe inda ƙarfe 6 ta yi za su yi tururuwa su zo domin su kada wa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a domin ya koma karo na biyu. Saboda insha Allahu muna da kyakkyawan zaton in dai Dr. Halima ta samu gurin nan, to talakan Najeriya a kakarsa ta yanke saƙa insha Allahu.
Menene saƙonka na ƙarshe musamman ga shugabancin Najeriya baki ɗaya da ma 'yan jam'iyyar taku ta APC wurin ganin wannan nasara na kiraye-kiraye da ake yi?
To kirana ga shugaban ƙasa, mutum ne shi mai jin ƙan al'umma, mutum ne shi mai kallon koken al'umma. To ina ganin yadda mutane daban-daban daga sassa daban-daban na Najeriya suke ta kira da a bawa Dr. Halima wannan gurin, muna da kyakkyawan zato kuma muna kira a gare shi da ya duba kokensu domin ya ba su wadda suke so, wadda ta dace. Kuma ina ganin mutanenmu na jam'iyyar APC, musamman wanda suka ba wa Bola Ahmed Tinubu gudunmawa ya zama abin da ya zama a yanzu, to insha Allahu na san su ma suna tafiyar Dr. Halima 100% kuma suna goyon bayanta saboda irin gudunmawar da take bayarwa wajen ci gaban jam'iyyar, musamman yadda take abin a aljihunta kuma ba yanzu ba, sama da shekara 10. To ina ganin duk ɗan APC ma zai yi alfahari da haka insha Allahu.